إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ya ce wani babi kuma daban. Idza ikhtalatat ala almar'ati ayyamu haidha fi ayyami istihadatiha. In mace tana haila kwana kaza ta kwana kaza ta sani, sai ta zo ta samu kanta cikin wani hali, ta samu istihada. A cikin istihada ɗin nan sai ta manta a da kwanaki nawa ma take yin haila ne, wani lokaci ne, farko wata ko tsakiya ko ƙarshe, to yaya za ta yi? Don akwai hukunci a kanta kenan ko in an sake ta ya za ta yi idda, ya za ta yi tsarki, ta yi ibada, ya yi menene da menene da menene. An fahimci mas'alar? Mace ce tana da al'adanta, an sani adadin kwanakin da take yi, farkon wata ne ko tsakiya ko ƙarshe, da adadin kwanakin. Sai ta zo ta samu kanta cikin istihaza. In aka ce istihaza, ma'ana zarcewan jini kenan, jinin bai tsaya ba, kuma ba ta bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaza, ba haka ba ne ba? To yaya za ta yi? Gashi yanzu ta manta da da kwanaki nawa take yi, da kwanaki nawa take yi, kuma wani lokaci, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, ta manta da waɗannan duka, kuma ga istihada ya zo. To ko dai ta zamo ta koma kaman al-mubtada'a, don yanzu ba za ta zama mu'tada ba, to sai ta zama mutahayyira kenan. To ya za ta yi? To hadisan da malaika wannan duk ba abin da ya nuna ga yadda za ta yi, sai kawo ya za ta yi wanka, ya za ta yi, ya za ta yi, sai babi na gaba, to shine sai aka kawo hukuncin. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أشعث ابن أبي الشعثاء المحاربي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: كتبت إليه امرأة، وتمت تربتا ابن عباس: إني قد استحدت منذ كذا وكذا، ina zubar da jini istihada tun lokaci kaza da kaza. Fa balagani anna aliyan qala, sai na samu labarin cewa Sayyidina Aliyu ya yi fatawa cewa tagtasilu inda kulli salati, ma'ana duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka, ma'ana kullum za ta yi wanka so nawa kenan? So nawa kenan? So biyar. Qala ibn Abbas, shi Abdullahi dan Abbas ya ce ma najidu laha ghaira ma qala Aliyu, babu wata mafaka, babu wata fatawa sai abin da Sayyidina Aliyu ya faɗa. To fatawar Sayyidina Aliyu ko ta yi tsauri da yawa ko ta yi zafi da yawa ko? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة أو عكرمة قال: كانت زينب تعتكف مع النبي صلى الله عليه وسلم. سيدتنا زينب تكسنce tana itikafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hiya turiqu dama, ita kuma tana zubar da jini. Fa amaraha an taghtasila inda kulli salatin, sai ce to ki yi wanka duk sa'an da zaki sallah, ki yi wanka. Saboda me? Saboda za a ce ta yi wanka kowace sallah, wani lokaci kuma a ce salloli biyu ta hada su, wani lokaci a ce in ta yi daga azahar sai azahar mai zuwa. Dangane da zuban jinin, wani lokaci dole kowace sallah sai ta yi wanka, don jinin yana yawa, sai ta yi wanka ta wanke shi, yawan wanke shi kuma yana tsayar da shi. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير أن عليا وابن مسعود كانا يقولان، سيدنا علي da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhuma sun kasance suna ba da fatawar cewa al-mustahadatu taghtasilu inda kulli salatin. Al-mustahadatu mubtada kenan, me istihada, taghtasilu inda kulli salatin, za ta yi wanka duk sa'ad da za ta yi sallah, ma'ana kullum asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, kullum so biyar kenan za ta yi.
An fahimta? قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال سمعت عطاء بن أبي رباح يقول تغتسل بين كل صلاتين غسلا واحدا. Wata fatawan kuma aka ce tsakanin sallah azhar da la'asar da yi wanka ɗaya, magariba da lisha da yi wanka ɗaya, asuba da yi wanka, so nawa kenan? So uku. Wa taghtasilu lil fajr ghuslan wahida. Qala al-auza'i wa kana az-zuhri wa Makhul yaqulani taghtasilu inda kulli salatin, duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka. قال أخبرنا يزيد بن هارون ووهب بن جرير عن هشام صاحب الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن أم حبيبة قال قال وهب أم حبيبة بنت جحش كانت تهريق الدم. أم حبيبة بنت جحش تاكسن شيتنا زبد جني، وأنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، سيتتنبي منظر الله صلى الله عليه وسلم فأمرها أن تغتسل عند كل صلاة وتصلي. فأمرها سي أمرتيتا أمرها أتكين قائد الأصول أقول بمنجي إفعل da amara, alhamzatu wal mim war ra, amaraha sai umurce ta ki akwai bambanci daga da ya ce mata amara ya ce ki yi wanka kowace sallah, na umurce ki yi wanka kowace sallah, da kuma ke ki ta yin wanka kowace sallah, wanne ne yafi ƙarfi? To ba al'amur ba kenan, sigatu af'il ya fi kai matuka da amara, alhamzatu wal mim war ra. Fa amaraha an taghtasila ko. قال أخبرنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر قال سمعت سعيد بن جبير يقول كتبت امرأة إلى ابن عباس وابن الزبير. Wata mata ta shiga wahala cikin waɗannan abubuwan, tana ta zubar da jini, sai ta rubuta Abdullahi dan Abbas da Ibn Zubair, inni ustahadu fala athuru, ina zubar da jini istihada bana tsarkaka, wa inni uzakkirukum Allah illa aftaitumani, na gama ku da Allah na yi muku magiya ku ba da fatawa a cikin wannan mas'ala. Wa inni sa'altu an zalika fa qalu, na tambaya aka ce mini, kana aliyun yaqulu, Aliyu shi yana fadar cewa tagtasilu li kulli salatin, duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Fa qara'atu wa katabtu al-jawaba bi yadi ma ajidu laha illa ma qala Aliyu, sai ce ai ba mu da abin da za mu fada sai abin da Sayyidina Ali ya fada. Faqila, sai to sai aka ce Abdullahi dan Abbas, ka ce ba za ku fita kan doron fatawan Aliyu ba, kai ta yi wanka. To sai aka ce innal kufata ardun barida, aka ce ai garin da take alkufa kasa ne, kasa ce mai sanyi, akwai sanyi wannan garin. To ya za ta yi? Faqala law sha Allahu labtalaha bi ashadd min zalika, da Allah ga dama da ya jarrabe ta da sama da haka, ‘yan zafi kenan, ‘yan ma'ana su tsoron ra'ayi kenan, ma'ana ba a saman mata mafita ba kenan har yanzu. An cikin ce ta yi wanka kowace sallah, kuma gare su akwai sanyi, kullum za ta yi wanka sau biyar, kuma ƙasar da ake sanyi yaya za ta ji kenan, akwai wahala ko? Kuma ka'ida shine al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis salati inda bisiwak inda kulli salati. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن قيس عن مجاهد قال قيل لابن عباس, أم فدا مع عبد الله بن عباس أكتشي إن أرضها أرض باردة, أي غرين su gari ne mai sanyi, kasan su akwai sanyi. Faqala, sai ce tu'akhiru adh-dhuhra wa tu'ajjilu al-'asra wa taghtasilu ghuslan wa tu'akhiru al-maghriba wa tu'ajjilu al-isha wa taghtasilu ghuslan wa taghtasilu al-fajr ghuslan. To kaga da ya duba tsananin da ke ciki sai za mu mata ta hada sallah biyu, azhar da la'asar, magariba da isha, asuba ta yi. To so nawa kenan za ta yi? So uku. Kaga ta samu sauƙi kenan maimakon so biyar.
Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, qa'ida ce shar'iyya. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة أن ابنة جحش كانت تحت عبد الرحمن بن عوف وكانت تستحاض، فكانت تخرج من مركنها وإنه لعاليه الدم فتصلي. أم سلمة أن ابنة جحش كانت تحت عبد الرحمن، ار جحش ما عبد الرحمن دا أوفتي، وكانت تستهاد، تاكسن تنا استهاضة، فكانت تخرج من مركنها، dan ya tabbatar da cewa tana shiga cikin itikafi kuma gashi nan tana jinin haila, dan ya tabbatar da cewa jinin haila ba ta ce wa kanat takhruju min mirkaniha, ta kasance tana fitowa, tana fita daga mirkan. Almirkan shine daro ko makai ko kwatanniya, wayannan abubuwa da ake sa da duk ana yin su ne da kasa, a yi su da tukunya ko kasa ko ƙarfe. To yanzu komai ya zama roba, in za ta zauna shi ta zauna kai saboda kar ta jige masallaci kenan ko ko ka ce makai ko daro ko kwatanniya ko me da me da me ake faɗa, yanzu duk sun koma roba, da ana yi na ƙarfe da kasa. An fahimta? Wa innahu la'alihi damu fatusalli, sai ga jini a ciki, amma duk da shi sai ta je ta yi sallah. Je ya za a yi abu ne ya zama larura, a ce ta daina sallah ne, da haila ne shi ta daina sallah, amma istihaza ne baya hana sallah. Wannan wa'annan suna nuna cewa jinin istihaza baya hana ibada. قال حدثنا وهب ابن سعيد الدمشقي عن شعيب بن إسحاق قال حدثنا الأوزاعي قال سمعت الزهري ويحيى بن أبي كثير يقولان تفرد لكل صلاة اغتسالا. Wannan mazhabi masu tsanani kenan, kowace sallah sai ai mata wanka. Qala qala al-auza'i wa balagani an Makhul mithlu zalika, ya ce fatawa min kuhul Makhul shi ma haka yake faɗa. Qala akhbarana Wahab bin Sa'id an Shu'aib qala haddathana al-Auza'i qala akhbarani Ata'un أن ابن عباس كان يقول لكل صلاتين اغتسالا. عبد الله بن عباس يا dawo daga mazhabin Ali ibn Abi Talib, ya ce kowace sallah biyu sai ai musu wanka ɗaya, ma'ana rana ɗaya 20 ko awa 24 wanka su uku kenan za ta yi. Wa tufridu li salati subhi igtisala. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن حماد الكوفي أن امرأة سألت إبراهيم فقالت إني أستهاض، فقال عليك بالماء فانضحيه فإنه يقتو عنك الدم. Tace ina zubar da jinin istihaza, sai ce ki ta zuba ruwa, ki ta yayyafa ruwa, ko lokacin ki zuba ruwa, mana wanka da aka ce ta yawaita yi ɗin nan zai sa jinin istihazan ya daina fita. Shi yasa ya ce ki ta bin wurin da ruwa, kina yayyafa ruwa, kina zuba ruwa, zai zo ya zama kamar magani, sai jinin ya daina ya tsaya. Kaga wannan hadisan da muka karanta duk ba abin da ya taba matsalan a unwanin babin. Me unwanin babin? Idza ikhtalatat ala almar'ati ayyam muhaidha fi ayyam istihadatiha. Bai kawo hadisi ko ɗaya game da wannan ba. An fahimta? Babu ya ce wani babi fi iddatil mustahadati wal murtaba, mace da take istihada da wacce take kokonto riba. Eh? Oho, akwai babi. Masu sharhi da suka zo sai suka ce wannan hadisin da ya kawo duka ba abin da ya taba wancan unwanin. To da suka zo inda zai taba unwanin shi suka yi babi, babun fi iddatil mustahadati wal murtaba. An fahimta? Iddan mai istihada da mace da abu ya rikice mata, ta rikice ta ruɗe, Murtaba kenan. Dama tana yi kwana 3 ko 7 ko 5 ko 7, kuma farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe. She ta zo ta samu abubuwa guda biyu sun shiga mata, gashi tana istihaza kuma ta manta da da kwana nawa take kuma wani lokaci ne, ya za a yi ta fita? Abu ya zama rikici kenan ko? Sa'annan kuma akwai hukuncin sallah akan ta da hukuncin idda, in an sake ta yaushe za ta ce ta tsarkaka za ta yi aure? Abinda suke yin suka fi duba kenan. An fahimta? قال أخبرنا عفان بن مسلم قال حدثنا محمد بن دينار قال حدثنا يونس عن الحسن في المطلقة التي ارتيب بها. Macin da aka sake ta kuma gashi tana cikin kokonto, ta manta lokaci adadin da take yi, sai ce tarabbasu sana, za ta zauna shekara, wata 12 kenan. Fa in hadat wa illa tarabbasat ba'da inqida'i sana thalathat ashhur. In ta zauna shekara ɗaya sai jini ya zo, to sai ta kuma bi tsarin haila, sarki uku ko jini uku kenan. An fahimta? In ta zauna shekara kuma jinin bai zo ba, tarabbasat ba'da inqida'i sana thalathat ashhur, sai ta zauna wata 3, za ta yi idda da watanni kenan. Fa in hadat wa illa faqad inqadat iddatuha. In ta yi haila bayan wata 3 to shikenan, in ba ta yi ba to iddanta ta cika, sai ta je ta yi aure kenan. An fahimci wannan matsala? Wannan matsaloli ne duk masu rikici. In zaka lura tunda muka faro har yanzu baka ji ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fatawowi ne na manyan malamai. Kaɗan ma zaka ji an ce an kaɗan zaka ji an ce sahabi ya ce, saboda a shari'ar musulunci tana tafiya ne da alkitab was sunna wal ijma wa kaza kaza, ƙarshe wal khibra. Akwai abin da dole za a koma khibra. Mutanen Kano mene ne kaza a wajensu, mutanen kaza meye kaza a wajensu. In za ku tuna a cikin Muwatta muna karantawa, aka zo aka samu wata mace da ta yi aure nan da nan kuma sai ta haihu, sai mas'alar ta rikice a Madina. Sai aka yi me? Aka ce me? Sai aka ce aje aka kirawo mata, sai ta ce akwai ta tsohuwa zan kirawo muku, ita za ta yi muku wannan fatawa. Imamu Malik na nan fa, Imamu Darul Hijra, la yufta wa Malikum fil Madina. Aka ce to ga abin da ya faru, ita ce eh zan ba ku bayani. Ta ɗauki ciki, sai cikin ya zama kwantaccen ciki, ba a sani ba, aka sake ta, ta je ta yi wani aure, da wannan ya sadu da ita ruwan shi ya taba kwantaccen cikin, sai ya tashi cikin, shine kuka ga ta haihu wannan lokaci da ta haihu. Sai aka yi me? Me aka yi? Me aka yi da aka ta faɗa? Aka ɗauki maganar ta aka yi ba tare ba karanta ba. Kun manta ne? Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar. Eh, ba cikin Muwatta ba ne ba. To zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ne ma ya kawo wannan matsalar. Eh. An fahimta? To sai a duba abin da yake ba ku da nassi a cikin shari'ar Imam Malik so da yawan an tambaye shi game da waɗannan matsaloli masu rigima, sai ce mata sun fi kowa sanin wannan abin. Kai iya ƙoƙarin ka zaka karanta ne, malaman fiqh sun ce kaza, ita ta sani tana gani ne, yana tare da ita, ita jinin ke zubo ma ya kai. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة قال سئل مالك عن عدة المستهاضة إذا طلقت. أنت إمام مالك macin da ke istihada in an sake ta to ya za ta yi idda? An fahimta? Don idda dai ko yanzu ta fara, ko tana da al'ada, ko tana bambanta jinin, ta san jinin haila, ta san jini, ko mutahayyira, ba haka ba ne ba, to ya za ta yi? Idza tulikat. Fa haddathana Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala iddatuha sana, sai ta zauna shekara shine iddanta. An fahimta? To ka san kowane lokaci, kowane zamani da halin da ake gudana ko. A lokacin da suke wannan maganar mace na da tsada, zai zauna shekara yana jiranta.
Amma yanzu kika ce zaki zauna kina kuna da yawa, sai je nemi wata ya aura. To ya za ta yi? Shi ta zauna shekara kuma duk ta yi mai? Sai wa'annan maganganu da suke fa duk ijtihadat ne, babu matsala ɗaya da suka yi ijma'i. Saka ji wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To sai a duba a lokacin malaman lokacin sai su duba su gani su yi ijtihadi su ga menene yafi maslaha. An fahimta menene yafi dacewa. Qala Abu Muhammadin huwa qawlu Malik. Shi yasa zaka ji an ce in mace kaza, Imam Malik ya ce za ta zauna shekara, shi wata 10 ya 12 ya kai, to ta gama idda kenan. Duk da shi jinin na fito, to me ya aka yi kuka hakura da aka kai wata 12 kuka ce istihaza ne ta je ta yi aurenta? Ya aka yi? Ijtihadi ne ko? Eh. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عمرو بن دينار قال سئل جابر بن زيد عن المرأة تطلق وهي شابة فترتفع حيضتها من غير كبر، قال عدتها الحيض. Kun ji wannan matsalar? An tambayi Jabir dan Zaid, mace aka sake ta kuma budurwa ce, yariya ce, ba tsufa ta yi ba, da aka sake ta ta fara hailan ko ta fara iddan, fatartafi'u haidatuha, sai jinin ya ɗauke, hailan ta daira ta tsaya, min ghairi kibirin, ba wai girma ta yi ba. To me ya za ta yi idda? Qala iddatuha alhaid. Yace tunda ba tsufa ta yi ba kuma ba yar karama ce ba ta haila ba, dole a yi a jira sai ta yi haila. Wani aka ce to kowace shekara za ta yi haila sau ɗaya, aka ce sai ta yi sau uku, sai ta jira shekara 3. Qala wa qala Tawus thalathatu ashhurin. Aga Tawus ya ce wata 3 za ta yi, za ta koma idda da watanni kenan. Kaga a wannan ya faɗa ne ijtihadi, wannan ya faɗa ne ijtihadi. In aka ga wannan ijtihadi zai kawo matsala da wahala, sai a ɗauki mai. قال أخبرنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري قال إذا طلق الرجل امرأته، إن متن يسكي ما تنسى، فحاضت حيضة أو حيضتين، ba za ta yi idda ba sai ta yi haila su ɗaya kuma ta yi ta biyu. Sun martafa'at haidatuha, da ta yi jini na biyu shi haidar ta ɗauke, ba ta yin haila kuma yanzu. Ya za a yi? In kana zalika min kibirin i'taddat thalath ashhuri. Yace ɗaukewan haila in dan mace ta girma ne ta tsufa ba ta haila, to sai ta koma idda da watanni wata 3 kenan. Wa in kanat shabbatan wartabat i'taddat sana ba'da riba. In kuma yariya ce karama budurwa ce, sai dai kwankwanto ya zo mata aka rasa ya za a yi, to shine sai ta zauna shekara ɗaya. Eh? Eh. A she ta itaddat sana ba'da riba. To da ta yi haila so biyu sai hailar ta ɗauke. In aka ce za ta yi idda ne da wata ɗaya kenan za ta yi, tun da bin sun shige. An fahimta? To amma su duk wannan ya wuce, za a sake sabon lissafi kenan. قال أخبرنا خليفة بن خياط قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عكرمة قال عكرمة يتي المستحاضة مزجن استحاضة والتي لا يستقيم لها حيض، wacce kuma hailanta ke mata wasa, ke mata me yake kai kawo, yake mata wasanni, ya zo yake ya daina zuwa. Tahidu fatahidu fi shaharin marratan wa fi shaharin marratayn, wani lokacin wani watan ta yi haila sau ɗaya, wani watan ta yi haila sau biyu. To me ya za a yi ta yi idda har ta gama idda ta je ta yi aure? Iddatuha thalathatu ashhurin. Haka ce in ta yi wata 3 shikenan ta gama. Wa'annan masu sassaucin su fa su ma ba su gaza wa'ancan da suke tsananta ba fa, kowa ijtihadi ne yake. قال أخبرنا خليفة بن خياط قال حدثنا أبو داود عن هشام عن حماد قال Ta'taddu bil aqra, za ta yi idda ne da haila ko tsarki, ba da watanni za ta yi ba. In ko za ta yi haila ne da idda ko tsarki, to sai yadda hali ya yi kenan. قال حدثنا خالد ابن مخلد قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب قال عدة المستحاضة سنة. سيدنا سعيد بن المسيب سيد التابعين ya ce wacce ke zubar da jini mai istihada iddanta shekara za ta zauna da wata 12 ya cika sai ta je ta yi aurenta. Wannan mas'ala ijtihadi ce, ba manzo Allah ya faɗa ba. Abinda suka auna suka gano wannan, wani kuma ya auna wani shi kuma ga abin da yake ganowa. An fahimta? قال أخبرنا إسحاق بن عيسى قال أنبأنا هشيم عن يونس عن الحسن قال المستهاضة تعتد بالإقراء. وإمي استهاضة ذات إداني da tsarki ko jini. To ya za a yi ta idda da tsarki ko jini? قال أخبرنا خليفة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري قال بالأقراء. قال أبو محمد أهل الحجاز يقولون الأقراء الأطهار. متان الحجاز الأقراء معناه tsarki kenan. وقال أهل العراق هو الحيض، الأقراء الحيض. قال وأنا أقول هو الحيض. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا وهيب قال حدثنا يونس عن الحسن قال المستحاضة تعتد بالأقراء. إن مستحاضة wacce take istihada in za ta yi idda ne da jini ko tsarkin jini, ya za a yi? Sai dai in tana bambanta kalan jini. Don ko dai ta zama tana bambanta kalan jini, da ta ga jini ta sani ta bambanta. In ba ta bambanta jini da ke zuwa ba ta san na haila ba ta san istihara ba, to ya za ta yi kenan? Sai ta yi me? Eh? A to girka kwanaki, ai ta san al'adanta kenan, mu'tada kenan. An fahimta? Ka'ida ce manzon Allah ya ajiye ta, duk macin da ba ta ɗauka ba za ta sha wahala. Duk malami mai fatawa shi ma an ba shi ya ɗauka ba zai sha wahala. Wata ta zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah gashi ina ta zubar da jini, ya za a yi? An fahimta? Manzon Allah ya ce Allah ya sani ya shaida a cikin iliminsa kina yin haila kwana 6 ko kwana 7 kowane wata. Akan haka kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, duk wanda kika yi tayi. Akwai wahala cikin wannan? Sa'annan ko wani hadisin kuma za Allah ta yi aiki da iliminta na jinin haila da jinin istihada, saboda ta sani tana bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihada. Da ta ga jinin haila ta sani, da ta ga jinin istihada ta sani, shari'a ta ba ta izini ta yi aiki da wannan ilimin. In ta yi aiki da shi, ibadanta ya yi. An fahimta? To wacce yanzu ita ta fara, ita ce wannan da abin da aka faɗa ko. Wacce kuma take da al'adarta, shekaranta nawa tana yi, kwanaki kaza kaza. Manzo Allah ce da adadin da kike yi din kika saba da ya cika, ki yi wanka ki ci gaba da sallolin. Akwai wahala cikin wa'annan? Duk babu wahala cikin wa'annan abubuwa. Dan duk wata mas'ala da kai ijtihadi ka kawo, ƙarshe zaka ga wata mas'ala kuma ta zo ta daure ka a can. Eh, aka ce ta istizhari ta kara kwana uku, kwana uku, kwana uku, har ya kai kwana 15. In ya wuce kwana 15 sai ta yi wanka ta yi sallah. To ya aka yi kuka ce daga kwana 15 sai a zarce mana? Ba haka ba ne ba? To tun farko jininta na ɗaukewa ta san adadin kwanakin da take, sai ta yi wanka ta yi sallah. Saboda matsaloli ne guda biyu, ko dai ta yi sallah tana da jinin haila ba ta sani ba, ko kuwa a'a ba jinin haila ba ne ta ki yin sallah har kwana 15. Wanne ne fi hatsari? Eh, na ƙarshe shine fi hatsari. Wanne ne?
Yace aljahlu nasbuka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna qawli faqih. Ko aljahla na manta farkon baiti. Wai ai safaha wauta ne da jahilci ka kawo saɓani tsakanin manzo Allah da maganar kowane malamin fiqh. A ce ai manzo Allah ya ce, wani malami kuma ya ce kaza kaza kaza. Ai ba wannan babu shi ai. An fahimta? Sai dai manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce. To hadisan da manzo Allah faɗa din ne, wannan ka san wannan, wannan baka san wannan ba. Ba malamin da ya hada hadisai duk baki ɗaya sani. Kuma ba malamin da yake ya kai ko shi ya faɗa in dukkan suka ce in na faɗi magana da ta saba da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗau magana ta ku jefar, ku ɗauki maganar manzon Allah ku yi aiki. Imam Malik ya faɗa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, dukkan su sai da suka faɗa. Da duba muqaddiman sifatus salat, duk sai da suka faɗi wannan. Kuma babu wanda ke shi yake ganin ba wanda zai yarje maka ka ce ka ɗauki maganar sa ka bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sa'an nan kuma ka'ida wajen ilimi inda ulama, malami ya kai wane ka rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar Imam Malik in ya rawaito hadisi, duk malaman hadisi su Buhari in suna da wannan riwaya da ita suke farawa saboda darajar Imam Malik a cikin sanadi. Har suka ce idza zukira al-hadith fa malikun an-najm. In aka yi maganar hadisi Imam Malik yana sama. Shi yasa ya zama manzon Allah kenan, maganar sa ta yi daidai da manzon Allah kenan. To shi suka ce in malami ya rawaito hadisi sai ya zo ya yi aiki da sabanin hadisi saboda ijtihadin shi ko ra'ayin shi, sai suka ce al'ibratu bima rawa la bima ra'a. Abinda za a yi la'akari da shi riwayar da ya kawo mana, mu je mu hadu da manzon Allah, ya hada mu da manzon Allah, la bima ra'a, ba ijtihadin da ya ba, sai ta yi kuskure yayi. Saboda manzon Allah ce idan mujtahidi zai yi kuskure, ba haka ba ne ba. Yasa mas'aloli ba su da wahala, sai dai kuna son ku kara musu wahala sai ku kara musu wahala. قال حدثنا موسى بن خالد أليس كذلك؟ عن الهقل أو الهقل، عن الهقل ابن زياد عن الأوزاعي قال سألت الزهرية عن رجل طلق امرأته وهي شابة تحيض فانقطع عنها الحيض حين طلقها فلم تر دما كم تعتد؟ Kaji ko? Mutum ya saki matarsa, kuma matar ma'ana budurwa ce ba tsohuwa ba ce, tana haila, yana sake ta sai jinin hailan ya ɗauke lokacin da ya sake ta, ba ta ganin jini kuma, to yaya za ta yi idda? Gashi an sake ta, ya sai ta zama kenan ba aure? Qala thalathatu ashhurin, ya ce ta zauna kwana uku, wata uku. Thalathatu ashhurin mana wanda iddanta ta ɗauki, hailanta ta ɗauke, sai ta zauna wata uku ta gama kenan. Wannan bai fi sauƙi ba? Qala wasa'altu zuriya an rajulin talaq mar'atahu fa hadat haidatayn. Yace na tambayi Imam Ibn Shihab az-Zuhri, shehun Imam Malik, mutum ya saki matarsa sai ta yi haila sau biyu, tana jiran haila ta uku, sai mai sun martafa'at haidatuwa, sai ta daina yin hailan. Kam to ya za ta yi? Kam tarabbasu, ya za ta yi? Kala iddatuha sana. Malikiya kenan, za ta zauna shekara. Za ta zauna shekara kenan ko. To amma kiyasan haila so nawa za ta yi? Uku, sai biyu, na nawa ake jira? Ɗaya. To sai hailar ta ɗauke, sai kuma a ce sai ta zauna shekara kenan. In aka ɗauki wancan matsala sai a ce tsoron ta wata ɗaya ke. Eh? Yayi? Ai ba a yake yayi ko bai yi ba, malamai ne waɗanda sun sa abin da suke faɗa. Eh, sai dai kowa da zamanin shi. A lokacin da suke maganan nan, mace tana da daraja, tana da tsada, kuma ana katange ta, sai abin da aka faɗa ana kare ta. Yanzu kuma fa ga sunan suna da yawa, In za ki bata mishi lokaci, wata za ta zo ya aure ta. Ba haka ba ne ba? Ai ni ban gama idda na ba sai bayan shekara guda. Yaya za a yi? Zai jira ta shekara ɗaya? Ba zai yi ba? Za a iya jira shekara ɗaya? Eh? Aka ce ana katange su, kame su. Ko na daɗin katange su ake yi, in aka sake su matsala ba lalacewa za ta yi. Katange su, ba inda aka saki mace aka ce ta yi makanta komai sai yanzu fa. Ko ubanta, in ta yi aure mijinta, in ta dawo akwai uban ko wanta ko menene da menene dai, ga su nan dai, ba inda za a sake ta, ba dai abinci tufa karewa ba, an kare ta, an bata wurin zama, ana mata komai da komai. To shi yasa mata ke da daraja wannan lokacin. To yanzu sai aka ƙyale ta, ta je ta neman makanta ma abinci, ta je ta neman makanta makaranta, ta je ta neman makanta kaza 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 kaza. To neman makanta kaza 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 din ba wanda ya damu da ita, ba wanda ya damu da ita. Baka damu da ita ba, baka damu da abincinta ba, baka damu da komai da komai ta ba. Ita za ta yi fama ta nemi makaranta, ita za ta yi fama yaya za ta yi, ita za ta yi fama yaya za ta yi kaza kaza kaza. To sai ta shiga cikin wahalhalu, ga kuma hanya mai sauƙi, yaya za ta yi? Hanya mai sauƙi shi ne yake haifar da wa'annan. Ba yanda za a yi, tana kallon kawayenta suna ɗaura zanuwa masu tsada, su ci abinci, a shiga mota, a je makaranta, a dawo, sun yi karatu. Ita ko kuɗin mota ba ta da shi, ba ta da zanin kirki, ba abincin kirki, ba wanda ya damu da ita, ina ta je, ina ta dawo, ina ta fito. Gashi kuma tana kallon mutane. Ai kallon abin da ake yi shi ke haifar da fitintinun da muke ci. An fahimta? A lokacin da Turawa ke mallakar kasashenmu, ba wanda ya san me ake yi da dukiyar ƙasar, baka damu ba. To da a ce yanzu ma da ake ɗebe dukiyar ba wanda ya sani, a ɓoye ake yi, ba kowa zai damu ba. Amma kana ji cikin rediyo wane ya ɗebi kaza, kana gani cikin jarida, kana gani cikin talabijin, da su da 'ya'yansu a shiga abin da ake so, a hau a duk abin da ake da kuɗi, kana kallo, kowa na kallo. In shi ba shi da biro, ba shi da ofis, ba ga bindigogi ana sayarwa ba. Me ya haifar da wannan? Abin da ya haifar da wannan kenan. Abin da ya haifar da wannan kenan. Dukiya dai ta Najeriya ce, kai kana ofis ka da biro ka kwashe abin da za ka yi, shi kuma ba shi da iko ya shiga ofis, ba shi da iko, yana kallo kuma ga abin da ake ana facaka da dukiyar. To riƙa bindiga shi ka yi sakandare, ka yi digiri, ka yi komai da komai, ka gama, sai ka shekara 10 kana karatu. To shi yasa ana son a dawo kan hanya, ana dawowa ne kan hanya, amma ba a dawo kan hanya ba a yi ta surutu, a dawo, a dawo, a dawo. Waye zai dawo? Waye zai dawo? Wayanda za su dawo su sun laɓe suna a dawo, a dawo, su sun ki dawo. Wato ya za a yi a dawo? Bayan da za a yi, bayan da za a yi. Duk ‘yan wace da gani ana haifar ta ne da supermarketin ɗinta tana nan tana yana tafi har ta zo ta girma. In an kula da ita, an ba ta ci da sha da tufa da menene da menene, shi kenan. Amma aka hana ta, ba a damu da ita ba, ita za ta nemi makaranta, abinci, tufa, to ya za ta yi? Ba wanda zai ba ta don Allah da ya samu lada. To sai ta yaya? Farko ma tukunna ina aka yi mata tarbiyya ta samu imanin da za ta iya katan kare kanta? Babu, a waje ne, a waje ne. Shi yasa ana son gaskiya sai a dawo kan gaskiya, sai ga komai ya koma kan hanya. Duk musulmai ne, mutane ne, al'umman annabi, kuma shari'ar manzo Allah tana nan har tana aiki har yanzu. Ya za a yi a dawo shine kowa bai san yadda za a yi a dawo ba, amma dai ana ta cewa a dawo, a dawo. Yanzu kuma ake ta shiga daji, ana ta shiga dawa. Ya za a yi? Ya za a yi a dawo? Masu ɗeba sun ɗeba, sun je sun giggina, sun kafa, sun binne, sun yi menene, suna ta facaka da 'ya'yansu. Wa'yansu kuma abin da za su ci ya gagare su, kuma su duka 'yan Najeriya ne. Wayanda suka ɗeba din ba gadon iyayen suka ɗebo ba, a'a, cikin kuɗin Najeriya ne, cikin kuɗin Najeriya ce. Yaya za a yi a ce da mutum ya zama chairman na local government ko gwamna na state, shikenan dukiyar ƙasa ta zama tasa sai yadda ya ga dama? Za a taba zama lafiya? Yaya za a yi Shugaban kasa state, federal da ba state government kuɗi, ga kuɗin nan za a ciyar da shi, kuɗin kaza ne, har shekara ta kare kuɗin ya kare ba a ga aikin da aka yi, kuma shi kenan a zauna lafiya. Eh, waye yaushe za a taɓa zama lafiya? An ba da kuɗi don a yi kaza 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 kaza, kowane wata kowane shida, kafin shekara babu kuɗi, ga aikin da aka yi da su, kuma kuɗin aikin ya ci kuɗin. Amma kuɗi na hannun gwamna, yana hannun chama, yana hannun minista, yana hannun sa'an nan kuma ana zaune ana ta fada cikin rediyo, ana fada cikin talabijin, ana fada cikin jaridu, sanatoci ga abin da suke ɗauka, majalisa ga abin da suke ɗauka. Yaushe za a taɓa zama lafiya? Ba za a taɓa zama lafiya ba. In kuna ɗauka ku ɗauka, ku daina tada hankalin mutane, kuma kuna ɗauka kuma kuna tada hankalin mutane. Sai an daina tada hankalin mutane to za a samu sassauci kaɗan a huta. Eh, in ba haka ba, ba za a taɓa hutawa ba. Ba za a taɓa huta ba. Su masu yin za su zo suna neman kansu, wallahi za su zo suna neman su fanshi rayukansu da dukiyar ma da suka kwashi. Shugaban kasa state, wannan state an ba gwamna kuɗi kaza, ba gwamna ba gadon gidansu ba ne fa. Kuɗin kasa state aka ba, kowa na da haƙƙi a ciki. Me aka ce ai musu? Lafiya, ilimi, tsaro, meye da meye. Kan shekara ta kai a ce kuɗin ya kare, ga ayyukan duk an yi. Shikenan sai a sake ba da wani kuma. Kafin shekara 4 wannan gwamnati ta cika, kasa ta zamo kaman Saudiya, ta zamo kaman Dubai, ta zamo kaman menene da menene. Amma aka karɓi kuɗi sai a je a ɓoye, a je a binne, a je a fita da su waje, a je wace irin ƙwaƙwalwa kenan. Sannan ƙasar tana ƙara komawa baya. Yaro yana yawo kan titi ba shi da abin da zai ci, kuma yana kallon mutane suna, don ka gan shi da datti, yana cikin datti yana tafiya tsirara, jikin shi fa kake gani, baka san zuciyarsa ba. Abin da yake kullawa a cikin zuciyarsa wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ƙaramin aiki ba ne. Yana ganin ana jin daɗi kai da 'ya'yanka cikin mota kuna tafiya, kuma shi ma ana faɗa masa yana ji cikin rediyo, cikin talabijin, ana fira, ai wayannan kuɗin, wayannan jin daɗin da suke yi, dukiyar ƙasa ce suke kwashewa, wannan dukiyar kuma kai ma kana da haƙƙi a ciki, dole ne a ilmantar da kai, dole ne a karantar da kai, a baka abinci, a baka tufa. Ba yana ji ba? Yana ji. Yana kwana da takaici. Datti ne yake, talauci ne yasa yake tafiya babu riga, amma in ya kai munzalin balaga ba zai balaga ba, jinin jikin shi zai ƙyale shi, zai iya bacci lafiya. To shi yasa shi ma hankalin shi ya tashi, yana Allah Allah ya wace yaushe za a samu ɓacin rana a ce mishi hayya, wannan na da ashana a jihunsa, wannan na da reza a jihunsa, wannan na da menene da menene, wannan ku zo za mu ba ku kaza, ku yi kaza. Shi su ba za su yi ba. Shi yasa in ana son a fara a zauna lafiya, ana farawa ne tun daga farko, ana farawa ne tun daga inda aka faro. To shikenan shi a samu zama lafiya insha Allah. Qala wa sa'altu az-zuhuriyya, ya ce na tambayi Imam az-Zuhri an rajulin tallaqa imra'atahu wa hiya tahidu. Mutun ya saki matarsa, matan kuma mai haila ce, ba wai ta sufu ba ta haila ba, ko yariya karama ce ba ta haila ba, ta fara ba. Tamkusu salasata ashhurin thumma tahidu haidatan, ya ce sai ta yi wata 3 take samun haila ɗaya. Thumma yata'akharu anha al-haid, thumma tamkuthu as-sab'ata ashhuri was-samaniya thumma tahid. Tana zo ne wata 3 sai ta yi haila ɗaya, bayan haila ɗaya kuma sai ta yi wata 7 ko 8 sun ta yi haila ɗaya, amma dai tana haila. An fahimta? ثم تهيد أخرى تستعجل إليها مرة وتستأخر أخرى كيف تعتد؟ To wannan da take samun kanta haka, ya za ta yi iddan da aka sake ta ta samu ta fita ta je ta yi aure? Qala ce idza ikhtalafat haidatuha an aqra'iha fa iddatuha sana. An fahimta? Ma'ana za ta zauna shekara kenan. Qultu wa kaifa in kana tallaka wa hiya tahidu fi kulli sanatin marra? Yace to yanzu ya sake ta, ita kuma al'adar ta kowace shekara sai ta yi haila guda ɗaya, bana ta yi haila guda ɗaya, badi ta yi guda ɗaya, haka za ta yi. Ya za ta yi? Kam ta'taddu?
قال إذا كانت تهيض وأقراؤها معلومة فإنا نرى أن تعتد أقراءها. إن دي mai haila ce, kuma hailan an san ta gashi nan shekara za ta yi ɗaya, shekara biyu ta sai ta zauna shekara uku ta yi haila uku kenan. Wata bakwai za ta yi haila, sai bayan wata takwas ma za ta yi haila, sai haka za a yi lissafin har ya cika. An fahimta? Haka jarraba ce, wa rabbi yu'afi man yasha'u wa yabtali. قال أخبرنا محمد بن ابن المبارك قال حدثنا عمر ابن عبد الواحد عن الأوزاعي قال سألت الزهرية عن الرجل يبتاء الجارية لم تبلغ المحيط ولا تحمل مثلها متن يسي جارية بيوة بتكيت هيلا بكرماتي كما بتكيت ɗauki ciki ba bikam yastabri'uha yaya zai mata istibra'i? Qala bi thalathati ashhur, ya ce in tayi wata uku istibra'i yayi ke. Istibra'i wata uku bai yawa ba? Eh? Da an ce al-istibra'u haila ɗaya ta isa ta tabbatar da wannan mahaifar babu da a ciki. Shi yasa istibra'in ai haila. To istibra'in ma dole ne, wajibi ne? Eh? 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 Da yanzu da za a yi scanning ba zai zama wajibi ba, sai a je a yi scanning, shi scanning ya ba da kuskure, sai kuma a yaya. Da'iman akwai ka'ida ta shari'a ita ake bi. Scanning da wasu menene da menene suna kusantu abu ne, in an same su sun tafi daidai fa biha wa ni'mat, in ba su tafi daidai ba dawowa kan me ake. Shetai istibra'i da wata uku kenan ko? Abin da ake ce mai istibra'i shine mace ce da aka sake ta ta gama iddanta ko shekara nawa ta yi wanda ya taba saduwa da ita sai ta yi aurenta. Amma wani ya taba fasikanci da ita, sai wani zo zai aure ta, tunda ta yi wannan zina ɗin sai ta yi haila ɗaya ko biyu ko uku kamar yadda suka faɗa. Shi ne sai a tabbatar da cewa wannan mahaifar babu komai a ciki sai ya aure ta. Ba haka ba ne ba? To in aka je aka same su aka tattara su, karuwai ne wuri kaza ana karuwai, aka ce aka je hizba ta je ta tattara su ta kamo su, ta tattaro su ta kawo, suka ce eh sun yarda su yi aure. Sai a ce shi sun zauna wata uku suna istibra'i, shi su koma har gidan shekaran jiya sai su goma. To in ba a yi istibra'i ba aka ɗaura aure fa. Eh? Eh? A'a. To wanda ya yi fasikanci da ita shi ke so ya aure ta, ya za a yi? Shi ya yi zina da ita kuma shi ke son ya aure ta, ko shi ya mata ciki kuma yake son ya aure ta, ya za a yi? Ina mana shi kenan. A bar shi gama gwarancin shi mana. Wannan ka'idar da kake magana za ta faru a nan. Dan da aka haife shi da aure da dan da aka haife shi ba da aure ba, duk ɗaya ne? Shi zai fada ɗaya ne? Ya zai ya yi mata ciki, aka tilasta mishi ya ce to yana son ta zai aure ta, sai ta haihu ko za a yi masu, za a yi ɗaura mishi aure da ita tana da ciki. Eh? Me? Ya za a yi? Za a yi ɗaura aure in shi ya mata ciki. To in kuwa wani ne ya mata cikin, ga cikin ya fito fili ya ce eh yana so a auren masa, Eh? To ina ma nan sai ya haƙuri, da zai yi haƙuri kuma a ce ya ce ya aure ta. Za a daura aure kuma za a daura aure ba? To wanda ya aure mace mai ciki ya ce yana so, in ya aure zai sadu da ita ko sai ta haihu? قال وقال يحيى بن أبي كثير ب45 يوما, wannan ya ce shi ta yi kwana 45. قال أخبرنا يزيد ابن هارون عن هشام الدستوائي عن حماد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أنه كان يقول في المستحاضة تغتسل عند كل صلاة وتصلي، على مذهب علي بن أبي طالب، فتوى ابن أبي طالب. قال وقال حماد لو أن مستحاضة جهلت فتركت الصلاة أشهرا فإنها تقضي تلك الصلوات. Mace mai istihara sai ta yi jahilci ta ga to tana istihara dai gashi ne tana zubar da jini, shi yasa sai ta zauna ta kiyin sallah. Sai daga baya aka zo aka ce mata ai wannan ba haila ba ne, istihada ce, akwai bashin salloli akan ta ko babu? Qila lahu wa kayfa taqdi, ce za ta rama. Aka ce wa kayfa taqdiha? Qala taqdiha wahidin in istata'at. Yace in ta iya ramawa rana ɗaya sai ta rama, in ba ta yi ramawa rana ɗaya ba sai ta yi fattaqullaha mastata'tum, gwargwado yanda za ta yi ta rama. Qila li Abdullahi taqulu bihi? Qala i wallah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.